بسم الله الرحمن الرحيم. ويستعجلونك بالسيئة قبل الحسنة وقد خلت من قبلهم المثلات. وإن ربك لذو مغفرة للناس على ظلمهم وإن ربك لشديد العقاب. ويقول الذين كفروا لولا أنزل عليه آية من ربه. أنت منذر ولكل قوم هاد. الله يعلم ما تحمل كل أنثى وما تغيض الأرحام المتعال. سواء منكم من أسر القول به ومن هو مستخف بالليل وسارب بالنهار. له معقبات من بين يديه ومن بأنفسهم. وإذا أراد الله بقوم سوءا فلا مرد ما لهم من دونه من وال. هو الذي يريكم البرق خوفا وطمعا وينشئ السحاب الثقال فيصيب بها من يشاء.
Na'am.
وهم يجادلون في الله المحال. له دعوة الحق.
Gaskiya ne.
والذين يدعون من دونه لا يستجيبون لهم بشيء إلا كباسط كفيه من في السماوات والأرض طوعا وكرها وظلالهم بالغدو والآصال. قل من رب السماوات والأرض؟ قل الله. قل أفاتخذتم من دونه أولياء لا يملكون لأنفسهم خلقوا كخلقه فتشابه الخلق عليهم. قل الله خالق كل شيء.
Ya yake?
وهو الواحد القهار. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
الله أكبر.
ونملة سوداء في ليلة ظلماء وهي ماشية. الحمد لله رب القوة والجبروت الذي يجير ولا يجار عليه، فعال لما يريد، وبطن من أحوال العباد. العلماء واسطة في بيان الأحكام، فارقين بما علمهم بين الحلال والحرام، فالرابح من فاز بمتابعتهم والخاسر من حاد عن مصاحبتهم. وصلاته وسلامه على أنزل وأكرمنا بخير نبي أرسل وجعلنا خير أمة أخرجت للناس الذين يأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر.
من يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وحراس العقيدة الله وأخواتي في الإسلام، أيها الإخوة الكرام البررة، أحييكم بتحية الإسلامية الكريمة الفاضلة، تحية من عند الله مباركة. Wannan cikin rahamarsa da tausayinsa da amincewarsa ya haɗa fuskokinmu a wannan gari na Insafare, a kuma wannan jiha ta Tawa, a kuma wannan babbar jamhuriya ta Nijar. Ba don komai ba sai saboda gabatar da wa'azi na addinin Musulunci. Malam Ibrahim na jihar Tawa gaba ɗaya suka fara yin magana da ni akan ya kamata in kawo ziyara Insafare. Daga wancan lokaci zuwa yau an yi yunkuri da dama, amma Allah bai amince. Amma yau da Allah ya amince, gani a garin Insafare. Ga Alarama Nasiru Gwandu a garin Insafare. Wannan shi yake nuna muku komai sai Allah ya amince. Na cika da murna, na gaisa da 'yan uwa. Tunda na shigo wannan gari, da hakimai da dattawa daga ko'ina an shigo cikin wannan gari domin sauraron maganar Allah. Da na zo wajen wa'azi kuma sai na samu ba mu kaɗai talakawa ne a wurin ba. Ga Monsieur le Maire shi ma muna tare da shi. Allah ya ƙara wa rayuwarsa albarka. Wannan gari na Insafare, Allah ka ƙara masa albarka. Matasan Insafare, Allah ya ƙara wa rayuwarku albarka. Dattawan Albarka. Allah ya ƙara bunƙasa tattalin arzikin wannan gari. Ya Allah, arzikin mutanen Insafare in a sama yake, ya Allah a buɗe a kwararo musu da shi. Idan ƙarƙashin ƙasa yake, Allah a tsiran musu da shi. Idan a cikin teku yake, Allah a tsamo musu kayansu a kawo musu. Idan ne Hausa suka ce ba girin girin ba taimai. Wai kura ce ta saci ganga. Tana gudu za ta kai gida, sai ta ji gangar tana girin girin. Ta ce, to ba dai girin girin ba, in na je gida zan ci ya zama akwai ɗan maiko maiko. Ahlus sunna, muna gode wa Allah da Allah ya yi mu ahlus sunna. To amma akwai buƙatar cewa an shiga cikin gidajenmu a ga sunna a ciki. A ga sunna a ina? A gidan ahlus sunna. Daidai da karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya ce, ya Rasulallah, mati ahadina alai. Ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, idan ɗaya daga cikinmu ya yi aure, to menene haƙoƙin matar a kan shi? Da kana zaman ka lafiya, kaga 'yar mutane kana so, ka tsunduma an baka. Ran da labari ya zo maka, ba irin murnar da baka yi ba, ranan ba bacci. Da ka haɗu da abokanka a tafa, a ce yaya, ka ce ta tabbata, yau ta tabbata. Na'am. Dattawa da mutanen kirki aka ce su shaida. Aka ce jama'a ku shaida, za a ɗaura aure tsakanin Ɗanladi da Sahura. Aka ambaci sadaki. Waliyi ya ce ya bayar a gaban jama'a. Ango ko wakilin ango ya ce ya karɓa. Aka ɗaura aure. Yanzu an ɗauko 'yar mutane an kawo maka a gidanka. To akwai haƙƙi da take da shi a kanka. Wallahi in baka son tafiya wutar jahannama, lahira a samu akwai matsala. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam nan take ba shi ansa. Yace haƙƙinta na farko a kanka. Ku saurara ku ji mutanen Insafare. Haƙƙin matanku na farko a kanku. Haƙƙin matarka na farko a kanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce an tut'imaha idza ta'imt.
Ita miloniya ce, kai kwadago kake yi, ta aje kuɗinta, kai in kawo kwadago kai za ka yi cefane. Ma da ma ka ce to ban gane ba, ke ɗinnan da kina da shi ba baki da shi ba, a ce an bar mun komi a kai ba, wallahi sai ka ce da ita. Ba maganar rabawa. Idan ta ɗauki kwandalarta, ta ɗau dalar ta cikin harkar abinci, sadaka ta maka, kuma Allah zai ba ta lada ninki biyu. Allah zai ba ta lada ninki biyu. Saboda me zai ba ta lada ninki biyu? Saboda ta yi maka sadaka. Amma haƙƙin ciyarwar a hakan wa yake? Akan kai. Sai ce liyunfiqu zu sa'atin.
لينفق ذو سعة من سعته.
Yayi dan gari.
ومن قدر عليه رزقه آتاه الله.
Saboda me ana raba?
لا يكلف الله نفسا إلا ما آتيها.
Idan an shiga matsi.
سيجعل الله بعد عسر
Usrin yusra. Da wadata yi a ciyar da matanka da 'ya'yanka abincin wadata. Kana da kuɗi da zaka iya yanka masu rago duk ranar Juma'a. Duk ranar Juma'a samu wani dirƙeƙen rago. Kana da wadata da zaka iya kawo kaji da zabi. Kana da dama da za ka kawo shinkafa daga buhu sai tukunya, ba buƙatar tsintar tsakuwa, je ka kawo. Kana da wadata da za ka kawo maka, mako shi cikin gida. Kana da wadata ka ciyar da matanka ciyarwa ta wadata, in ji Allah. Mala'iku ne suke addu'a a kowace rana, safiya da maraice. Me suke faɗa? Allahumma a'ti munfiqan khalafan wa a'ti mumsikan talafa. Ya Allah, ya Allah, duk wanda yake da wadata amma ya zama marowaci, yana yi wa iyalansa rowa, dan kyam kam kyam kyam kam. Mala'iku suka ce ya Allah ka hada shi da asara. Ce yasa wasu za su riƙe maka kuɗi a kasuwa ka rasa yadda za a yi. Kai magana sai mun haɗu a lahira a yi bayani. Kai kuma ka san lahira, kai ma ka kulla wasu rikicin ba ta lahirar kake ba. An samu matsala ko ba a samu matsala ba? An samu. Gafarta mana, ko dai ka mun nasiha, ko ka mun wa'azi, ko ka ban shawara, ko ka mun faɗa, ko ka mun musifa, ka dai samu wani abu ka mun. Nace me ya faru abin yin zafi haka? Magi anan. Dunkulen magi. To magi kwara ɗaya idan in sa abinci. Kwara ɗaya. In yana so me ta in saka. In ya sayo mun leda ɗaya ta magi, idan leda ta ƙare zai zo ya zauna tsakar gida, a kira ni in zauna, a ɗauko kalkuleto. An san kalkuleto? Calculatrice. To a ɗauko calculatrice, a shimfiɗa tabar matsala. Ina biya, wai sai ya ce ya fahimci, wai makarantar da nake zuwa ita ta jawo maginsa ƙwara ɗaya salwanta, saboda haka makarantar ma ya soke daga yau. Kai ka ji mutum ɗan musifa sai ka ce mala'ika mutuwa. Wani irin miji ne wannan? Liyunfik zu sa'atin min sa'ati. Allah ya ce wa man qudira alaihi rizquhu, wanda kuma Allah ya kuntata masa arzikinsa ba mai wadata ba ne, talaka ne. Kai kuma kada talaka kan kai karambani ka ce zaka ciwo bashi ka yi cefa na masu kuɗi, Allah bai doke da shi. Allah ya ce kai iya bakin kokarinka ta ga cewa dan abin da kake da shi ka dan kamanta, sauran ka barwa Allah, Allah ya kawo buɗi. Shi falyunfik mimma atahu Allah. Kai kuma kar ki yadda ki ce zaki kwatanta gidan mijinki da gidan ƙawarki. Ai ƙawarki mijinta ya saya mata turmin zani kaza, ya saya mata Bazoum, ya saya mata super wax, ya saya mata Sheraton, ya saya dawa, wata ran ai zubar gade. Sannan kice zaki ɗauko rikicin da bai da wadatar da zai ki dora masa, Allah zai kai ki wuta. Kar ki dora masa abin da bai da shi. Da Allah shari'a wa man qudira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah. Saboda me? Allah ya ce la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Allah bai ɗora wa rai abin da ba za ta iya ba sai abin da Allah ya bata hali. Iya abin da Allah ya baka hali, Allah ya ce kai kuma shi ya ɗora maka.
Ba ya shigo ana ta wahala, ana ta kame kame. Allah ya ce haƙuri, da sannu Allah zai kawo sauƙi bayan tsanani. Allah ka kawo mana sauƙi bayan tsanani.
Amin.
Shi yasa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce masa ƙa'ida ta farko in kana da iyali, an tut'imaha idza qa'imt. Kai ka fita bakin kasuwa, ga Bournvita, ga Ovaltine, ga gudi gudi ana motsawa da kyar, can ga gasashe hanya ta gama toyuwa, amma munafikin Allah ka bar matarka da karta kafura, kuka da wake da ruwa three alive. Ka sa kanka a ciki, ta ina ka zama Ahlus sunna? Ka ga matar abushi a kanjame, shi kuma kullum yana dan bulbul, yana dan dumul dumul, yana dan direwa, yana dan bajewa. Dan ai magana ya ce to ai ka san mu ke wahala. Ba samu ba. To ga tambaya, wa ke yin jinin haila ƙarshen wata ya zubar da jini? Da mai zubar da jini duk ƙarshen wata da wanda baya zubarwa, wanne ne ke da buƙatar ƙarawa idan duniya da gaskiya? Ɗaya kenan. Wa ke ɗaukar ciki? Mace idan tana da ciki, jaririn da ke cikinta daga ina ake samun abinci? Abincin da matar ta ci shi ake markaɗawa a raba biyu. Allah ya sa wani mala'ika ya kulla cibiyarta da cibiyar jaririn, umbilical cord, ta nan ne ake zura masa abincin da yake ci, shi jaririn yana ƙara girma. Kai akwai jariri a cikin ka? Wa ke haihuwa? Wajen haihuwa mata na zubar da jini ko ba sa zubar da jini? Kai me kake haihuwa? In ban idan mace ta haihu, jariri daga ina yake samun abinci? Daga jikin matar. Daga nan yake samun madara. Ita madara daga ina ake samo ta? Abincin da ta ci shi za a markaɗa, rabi ya amfani jiki, kai kaɗai yake amfana. Kai da ita wa ke buƙatar abinci mai gina jiki? Wata ga goyo ga ciki, abincin nata za a raba kashi uku, rabi a markaɗa jaririn da ke ciki ya samu, rabi a markaɗa jaririn da ke waje ya sha madara, rabi ne kawai zai shiga cikin jikinta. Amma duk da haka kake cin kaji, kake shan madara, in ai magana ka ce to ka san mu ke fita, tunda mu ke fita to mu ne ya kamata mu samu dan makulashe. Akwai gaskiya? Ku ji tsoron Allah, ku ji tausayin matan. Abu na biyu, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce wa taksuha idza tasait. Matukar kayi wa kanka sutura, to matarka ka mata sutura. Yau ka ɗinka riga a wannan shekara sau uku, baka mata zani ko sau ɗaya ba. Akwai adalci? Ba adalci. Matukar kayi wa kanka a suratul Baqara, wa alal mawludi lahu.
والوالدات يرضين أولادهن حولين كاملين لمن أراد أن يتم الرضاعة.
To ka zo wa alal mauludi
وعلى المولود له رزقهن وكسوتهن بالمعروف.
Yawa ɗan gari. Saboda me? Mu je gaba, mu je gaba.
لا تكلف نفس إلا وسعها.
Mu je gaba, mu je gaba da rabba.
لا تضار والدة بولدها ولا مولود له بولده.
Sannan, sannan, sannan. Wa alal walid
ذلك.
Fa in arada fisalan.
فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما.
Wa in aradtum an tastardi'u awladakum fala junaha alaykum.
أولادكم بصير.
Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Ku saurara ku ji maganar Allah, ku ji adalci irin na addinin musulunci. Allah ya ce wal walidatu, iyaye mata, yurdi'na auladahunna, in sun haihu suna shayar da 'ya'yansu, haulaini kamilaini, shekaru guda 2 cikakku. Shekara Wata 24. Mace idan ta haihu tana shayar da ɗanta tsawon wata 24, in ji Allah. Amma sai Allah ya ce liman arada an yutimma rida'a, ga wacce take so ta cika shayarwa. Wacce ba ta son ta cika shayarwa, Allah bai tilasta mata ba. Idan bayan wata 15 ta ga ɗanta shekaru 2 cikakku. An gane wannan? Amma malamai sai suke wata magana mai ban sha'awa. A wata sura sai Allah ya ce wa hamluhu wa fisaluhu.
وحمله وفصاله 30 شهرا.
Da ɗaukan cikin jariri, zaman da zai yi a ciki. Sannan bayan an haife shi, da zaman da zai yi ana ba shi nono yana sha. Allah ya ce wata 30. Da ɗaukan cikinsa da yaye shi wata nawa? Wata 30. Wata 30 ɗaukan ciki da yayewa. Yayewar ta ci wata 24, saura wata nawa? Saura wata 6. Shine mafi ƙarancin watannin ciki. Mafi ƙaranci. Idan kai amarya watan ta 6 a gidanka sai ta haihu. Duka auren wata nawa?
6.
Ɗanka ne. Ɗan waye? Ɗanka ne. Yoyo watan ta 6 a gidanka. Ko mafi ƙarancin lokacin da jariri ke zama a cikin wata 6. Wataƙila ranar ta tare ranar ta samu cikin. Ko washe gari, ko washe garin washe gari. Na'am. Yau wata 6 ta haihu. Ɗana waye?
Ɗanka ne.
Ɗanka ne. Mata su ce wata 6 billahi zai taɓa gani ba. Kai dai ka san cikin nan da kayan ta zo. Kishiyoyi za a fara kinbibi. Duk wacce ta yi wannan surutu in kuka yi ta kotun musulunci sai a mata bulala 80. Ɗana waye? Ɗana baban shi. In ka ce ba kai na ɗanka ba ne, sai dai ka je kotu a sa ka kai rantsuwa 4 cewa ba ɗanka ba ne. Na biyar ka ce in ɗanka ne Allah ya tsine maka albarka. A gaban alƙali kamin a kora ɗan daga gare ka. Shi ne mafi ƙarancin jariri ya zauna a cikin wata 6. Wani yakan yi wata 7, wani yana wata 8. Malamai suka ce ba a cika haihuwar jariri da rai a wata 8 ba. Saboda sanda yake wata 7 zai yi ƙoƙarin fitowa, ya ta naushin mahaifa, yana kai ƙafa, yana so sai ya fasa mahaifa ya fito. Ya yi gwagwarmaya, Allah ya bashi sa'a ya fasa mahaifar, sai a haihu shi an samu ɗan 7. An samu 7 ne. Idan bai samu dama ba, wannan wahalar da ya sha kuma bai iya cin nasara ya fasa mahaifa ya fito ba, zai yi jinya ta wata 1. Jinyar ita ce zai yi a wata na 8. Shi yasa aka haife shi a lokacin yana jinya da wuya ya rayu. Kannan wata na 9 ya gama warkewa, sai ya ci gaba da ɗauki ba daɗe. Shi yasa mafi yawan jarirai ake haifo su a wata 9. Kenan mace mai ciki idan ta haihu za ta shayar da ɗanta shekara 2 in tana da buƙatar cikarwa, cikakken shayarwa. To sai Allah ya wata magana sai ce wa alal mauludi lahu. Shi wannan da bai iya haihuwa sai dai a haihu mashi. Da mata da miji waye bai iya haihuwa sai dai a haihu mashi?
Miji.
Matar? Mijin?
Na'am.
Miji ne bai iya haihuwa. Saboda haka miji shine al-mauludu lahu, wanda bai iya haihuwa sai dai matarsa ta haihu mashi. Allah mun gode maka da baka dora mana wannan rigimar. Ni dai wallahi na gode wa Allah. Ko ba kun gode wa Allah ko ba gode wa Allah ba? Duk wanda shi ma ya gode wa Allah ya ce Allahu akbar. To yanzu aka ce kai za a ɗirka wa ciki wata 9 ka haihuwa, ai akwai matsala. Idan limamin juma'a ne kuna ji ciki ya kai wata 9 zai zo da kuɗi ba shafi 3. Ana kwana rana ba abin da ya dame shi za ta jujjuyawa. Illa nan ne zai iya kwana kiran sallah da ƙarfi. Ai Allah ya rufa mana asiri. Allah ya ce mu za mu huta. Mata Allah ya ba ku sa'a. Allah ya taimake ku. Allah ya sa a sauka lafiya. A ci gaba da ƙoƙari mata, Allah ya ƙara. To a nan gurin sai Allah ya ce to kai miji da na ɗauke maka wannan rigima na ɗora wannan baiwar Allah, kai aka barka ka ci gaba da harka, kai ka san wahalar naƙuda. Wallahi da za a ɗirka wani miji ciki ciki ya kai wata 9, A zo haihuwa, ranar haihuwa da kun sha mamaki. Duk yan agajin mu sai mun kira su sun danne shi. Duk yan agajin mu sai sun yi aiki a ranar, sai mun kai su duty. Kuma wallahi iya haihuwa sau ɗaya ba ƙarawa. Sai wora ta kuri an gama. Kuma duk anguwar sai kowa ji ihu. An ce mata ba akwai gudumar mantuwa da ake buga musu a laraba sai su manta. Namiji ne zai manta? Ai ba gudumar mantuwa ba, ko ga ta da Kano aka buga musu. Ba zai manta da wannan wahalar ba. Sai Allah ya ce to kai da ya dora maka, ɗauke maka wannan rigima ta haihuwa, ya dora akan wannan baiwar Allah, to kai kuma ga aikin da ya dora maka, inji Allah. Rizquhunna, ciyar da matar da ɗan, wa kiswatuhunna, da tufatantar da matar da ɗan, bil ma'ruf, gurgurdan wadatarka. Da Allah ya adalci ko bai adalci ba? Ita ta ɗau ciki, kai kuma ka je ka wuce ba ne. Aikin ka ba za ta iya ba, an ce ita za ta wuce ba ne, ba za ta iya ba. Sai Allah ya ɗora mata ɗaukan ciki da haihuwa. Kai kuma ya ɗora maka ɗaukan ciki da haihuwa, ba za ka iya ba. Kai kuma sai Allah ya ɗora maka me? Cefane. Sai da ka daina alfahari kana bugun ƙirji, kana cewa to dai duk abin da nake yi a gidan nan. To. Ita ma ka ga abin da take a gidan? Ita ma ta mamata ko bata mamata ba? To ka ji tsoron Allah. Tufafi gwargwadon wadata ka, ka tabbatar ka mata. Allah mun gode maka da wannan tsari mai adalci. Banda addinin musulunci wa zo da wannan tsari mai ban sha'awa? Saboda haka ke mace in aka ce miki ki fito waje ki yi kafada da kafada da namiji, a bai da ke mahaukaciya ne. Musulunci ya miki tsarin ki na adalci da ba za a cutar da ke ba. Tsaya ki bi Allah. Kai kuma kar ka danne mata haƙƙinta. Ba wai turawa ne za su zo suna cewa bari su kwato haƙƙin mata ba. Allah ya kwato wa mata haƙƙi yana na cikin Alƙur'ani mai girma. Manzon Allah ya kwato wa mata haƙƙi yana na cikin hadisansa ingantattu. An tut'imaha idza ta'imu wa taksuha idza tasai. Ƙa'ida ta gaba sai Allah ya ce wala tadribil waja. In ji Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wala tadribil waja. Duk laifin da matarka ta maka kar ka mare ta, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba a marin mace, haramun ne ka mari matarka. Ahlus sunna, ku gane wannan, haramun ne matarka ka mare ta, musulunci bai da wannan ba. Duk laifin da ta maka kar ka yadda ka mare ta. Wannan fuskar ta ita ce darajar ta, ba a marin fuskar ɗan adam. Da wannan fuskar take yi wa Allah sujada in tana sallah, to Allah bai yadda ka mari wannan fuskar ba. Da wannan fuskar aka ja hankalinka har ka aure ta. Ah, ba wannan fuskar ce aka gyara ka gani ka rude ka aure ta ba? Aka dan mata dan barbade barbade da dan dangwale dangwale da jagira da jalebe da hawayen masoyi da. To me kawo kamale ta? Akwai wanda matarsa ta bashi haushi, wai shi dan izala ne, wai Ahlus sunna ne, wai ya gane addini. Wai zai falle matarsa da mari ma sai ya yi bismillah. Wai shi ya fahimci sunna, ya da raba. Wai zai falle matarsa da mari sai ya ce bismillah Allahu akbar fau. Sai ka ce wanda zai jefi shela a jamratul Aqaba. Haramun ne kamar mace. Ahli sunna ku gane wannan, haramun ne, Allah bai yadda ba. Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ce kar ka yadda ka aikata haka. Na'am. A musulunci za a iya duka mace in ta laifi ko ba za a iya dukan ta ba? Qur'ani yayi mana bayani. Yace ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i.
الرجال قوامون على النساء بما فضل الله بعضهم على بعض وبما أنفقوا من أموالهم.
Sannan
فالصالحات قانتات حافظات للغيب بما حفظ الله.
Wallati.
واللاتي تخافون نشوزهن.
To ya za a yi?
فعظوهن واهجروهن في المضاجع واضربوهن.
Yawa.
فإن أطعنكم فلا تبغوا عليهن سبيلا.
Saboda me?
إن الله كان عليا كبيرا.
Allah ya ce a zamantakewa ta aure na sunna, ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Maza su ne shugabanni akan mata. Kenan a gida wane ne shugaba? Mai gidan ko uwar gida? A'a, mai gida shine shugaba. Idan kika ce baki yarda da shugabancin sa ba, to kin fada halaka. Shi yasa aka ce ko anguwa zaki je, sai kin nemi izinin wa? Ya kin nemi izinin mijinki. Ya ce mai gida, eh, kanwata ta sallah ta haihu, in ka amince ina neman izini zan je mata barkatu in ga jariri. Ya ce Allah ya raya, Allah ya albarka, ga kuɗi a ɗan sai turmin zani a je a ba da zanin goyo. Islam kenan. Mu yanzu mata fa sun daina neman izini za su je anguwa. Ba duka suke nema ba. Mafi yawa, for your information, suna sanar da kai ne, ba izinin ka suke nema ba. Wani sai kuna zaune kuna tare da sai an kada na manta, idan Allah ya kai mu Dimash, akwai ta sallah ta haihu, zan je in duba ɗanta. Daga nan ina son wuce gidan Hajiya Sakura in ga halin da take ciki, don na kwana biyu ban leƙa ta ba. In na ga akwai sauran lokaci, an ce Basira yar wata ta yi yaji, sai in bi ta gidan in ji me yake faruwa. Didididididididi, sai in ƙara dididididi, sai in yi dididididi. Yanzu wannan tana neman izini ne ko tana gaya maka abin da ta shirya za ta yi ne? Da na faɗi wannan, wani ya ce to ai wannan mai ƙoƙarin kenan. Ai wata kana dawowa ne za ka yi karo da ita a zaure, ita tana fita. Kana lafiya? Tana ina fa lafiya? Kanwata Hajara aka ce ba ta da lafiya, ni ko gani ban yi sosai, dan Allah ba ni hanya in wuce. Dan makullin yana kan taga, ka laluba hankali kar ya fada ciki. Wai a zaure kuka haɗu take baka adireshi inda dan makullin da yake yi. Wannan bata gane ma'ana ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa. Kamar an tambayi Allah, ya Allah, me yasa ka sa mai gidan shine shugaba ba ita matar gidan ba? Sai Allah ya ce bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Saboda abin da Allah ya fifita sashi akan sashi. Allah cikin ikon sai fifita namiji akan mace. Kuma kai ka san da duk duniya za su kare saura mace ɗaya da namiji ɗaya, ko ba a yi da sarauta ba, an san namiji shine shugaba. Saboda me? Allah ya bashi ƙarfin ƙwaƙwalwa fiye da nata. Akan samu mace da tafi namiji ƙarfin ƙwaƙwalwa, amma ba su da yawa. Mafi yawa wa ya fi ƙarfin ƙwaƙwalwa? Namiji. Allah ya ba namiji ƙarfin tuwo, ƙarfin tsiya fiye da wa? Fiye da mace. Akan yi samun mace jaruma wacce an kawo ta in safar, duk samarin safar na za ta yi daga su sama ta buga da ƙasa an yi kokuwa, amma ba su da yawa. Kuma dai akalla ni ba zan aure ta ba. Ana nan ba kai ba. Aka ce ga mace duk sanda ake kokowa, duk yan agaji da za ta kai su gasa, in auro ta ni a Allah ya sauka. Ai mace kan fi son mai saurin kuka, tabalan gwai. Namiji ya fi mace ƙarfi, ya fi ta ƙarfin zuciya. Mafi yawa mata matsorita ne. Wata rana ina darasi a ƙofar gida, sai na ji matata na ihu a cikin gida. Ai na tsallake ɗalibai na fada cikin gida, ga me yake faruwa. Na shiga tsakar gida na duba, ba inda gobara ta kama, kuma ita ban ganta ba. Da na saurara sai na ji daga cikin ɗaki take ihu. Sai na danna da gudu na fada ɗaki. Da na shiga ɗakin, kusan me na iske? Sai na same ta akan gado take tsalle tana ihu akan gado. Na ce mata lafiya?
Sai take nuna min jikin bango. Ina menene? Tana ka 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 kadangare. Wai duk wanda ihun da ake wa kadangare ne shigo sai za ki ta. Yanzu da Allah ya ce wannan ta shugabance ne, an mu adalci. Wa ya kamata ya zama shugaba? Ni ya kamata ya zama shugaba. Ko gane karatu? Shi ne ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa'i bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd. Allah ya ce dalili na biyu da yasa namiji ya zama shugaba, Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihim. Saboda da za a yi auren, namiji ne kashe kuɗi. Idan za a yi aure, namiji saurayi ke zuwa hira gidan budurwa ko budurwa ce ke zuwa hira gidan saurayi? Saurayi ke zuwa gidan budurwa hira, haka ne? Idan an hira an gama, shi yake bata kuɗi ko ita take bashi kuɗi? Mafi rinjaye shi yake ɗaukan kuɗi ya bayar. Idan za a ɗaura auren, wa ke bada sadaki? Shi namijin. Wa ke yin akwati mai taya? Bantimoti mai taya? Namiji. Wa ke gina gidan da za a zauna? Wa ke buga katin ɗaurin aure? Wa ke kawo motar ɗauko amarya? Namiji. Wai ta amarya ko mota ba za ta ɗauko ba saboda tsabar sakarci. Ko ba za ta zo da kafa ba. Sai bisa mota. Ai ta rikici da 'yan matan amarya. Suna akwai kuɗin linzami, sai ka ce tana sa babbar riga. Akwai wata amarya, duk sanda na zo irin wannan gaba sai na mata addu'a, an ce Allah ya mata albarka. Da Allah kuma ku ce Allah ya mata albarka. Kun san dalili? An zo za a daura auren. 'Yan mata amarya sun tsaya sai an kawo motoci guda kaza. Ai su gogo gogo motar su daban, ba a hadawa da yafendo. Su yafendo da suwaye ba a hadawa da yagwalgwal. Su yagwalgwal da suwaye ba a hadawa da 'yan matan amarya. Wato da kasa abu Buhari aka gani ko a Musulun. Sannan sai an ba da kuɗin kaza, an ba da kuɗin kaza. Ita kuma amarya ta riga ta fahimci sunna. Ta ga abun ya ƙi ya ƙare. Kawai ta ɗau hijabin da ta saka. Akwai irin ƙofar nan da ake cewa back to ta bayan gida. Kawai ta buɗe ta shiga. Sai ta tara ɗan adai keke napep. An san keke napep? Ɗan adai ta sau, ta ce kawai kai ta gidan mijinta. Miji yana nan, kawai sai ga keke napep ya yi fakin. Kai duk wanda zai, kawai sai ga amarya ta fito. Lafiya? Ta ce lafiya kalau. Masu ɗaukowa ta ce suna can suna rikici da 'yan matan amarya. An fahimci sunna, duniya ta ci gaba, har yanzu suna da cikin jahilci. Dan na wuce cikin gida. An ya kama hannu amaryarsa suka shiga cikin gida, sai daki. Sai da ya sa sakata ya tabbatar ya kulle, sannan ya buga wa abokan waya. Ce me ake ciki? Wallahi 'yan mata amarya sun ƙi a ɗauko amarya. Ya ce kai ku rabu da su, ga amarya nan ta zo ɗakin ta. Abokan ango suka fara dariya. Lafiya? Aka ce amarya ta wuce. 'Yan mata amarya aka ce ƙarya ne. Aka rintima aka fara ɗaki. Ba ga amarya ba, aka buga mata waya. Ga ina kike? Tace ga ni nan ɗaki na. To ai za mu cikin ɗakin ba mu ganki ba. Tace ke ba ɗaki na tsohon ɗaki na na gidanmu ba. Ɗaki na na gidan miji na, ni ga nan gurin. Suka yi shiru suka ce Allah ya isa jarababba. Kenan namiji shi yake kashe kuɗi, shi zai ciyar, shi zai shayar, shi zai yi tufafi, ya biya kuɗin ruwa, ya biya kuɗin wuta, ya biya kuɗin karatun yara, komai in ba lafiya ya sayo magani ko ya kai likita. Namiji ne yake shi sa Allah ya ce shi ne shugaba. Shine bima faddala Allahu ba'dahum ala ba'dhin wa bima anfaqu min amwalihim. Sai Allah ya ce to fasalihatu, mata ku saurara ku ji. Fasalihatu qanitatu, mubtada da kamar.
Na'am.
Allah ya ce matan ƙwarai su ne masu biyayya ga mazajensu. Ai fasalihatu qanitatun aw muti'atun. Matan ƙwarai su ne masu da'a ga mazajensu. Duk duniyar nan in sun ce ke mutum mai kirki ce, amma ba ke mijinki da'a ba, ke mutum mai banza ce a wajen Allah, ba ruwan Allah ne. Shine fasalihatu qanitatun hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. Mace ta ƙwarai za ta kame kanta in mijinta baya nan. Za ta tsare gidanta, ba za ta bar wani ya shigo ba in mijinta baya nan. Za ta tsare dukiyar mijinta, ba za ta yi almubazzaranci da shi ba. Wannan ita ce hafizatun lil ghaibi bima hafizallah. To akan samu matar da ba ta jin magana. Sai Allah ya ce wallati takafuna nushuzahunna. Matan da kuke jin tsoron kewa su, masu yi wa miji tawaye, Miji ya ce ai, su ce ba za a yi ba. Ya a bari, ta ce ba za a bari ba. Allah ya ce to kar ku yi saurin sake, kar ku ce kun sake ta. Me za ku yi? Abu na farko, faizuhunna, ku musu wa'azi. Sai ka zo nan ka ce wance ki ji tsoron Allah. Ni mijinki ne, Allah ya wajabta miki ki min biyayya. Amma duk abin da na faɗa miki ba kya ji. In kin je lahira Allah zai tuhume ki akan wannan. In akwai ayoyin da ka haddace ka ja, in ba ayoyin da ka haddace ka ce to malamai sun yi bayani. Kuma haka ne, malaman sun yi bayani, ko ba su yi bayani ba? Ka ce kuma to wa'azi, ka ji tsoron Allah. In mai imani ce sai ta gyara. In ka haɗu da ta kaddara kuma ta ce sannu Abubakar Mahmudu Gumi. Akwai wanda ya jawo matar aya, ta ce da ka takar ka fassara. Ta fassara masa ayar kamar yadda Ibnu Kasir ya fassara. Ta ce daidai na fassara ko na bata? Ya ce daidai kika fassara. Ta ce to ba za a yi aiki da ayar ba, me kuma za ka ci? Wannan sai addu'a. Matakin farko ka mata wa'azi, in mai tsoron Allah ce sai wa'azi ya gyara ta. Domin wa'azi na amfanin masu imani. An gane wannan? Kai wa'azin ta ki aiki da wa'azin. Ta je ma kujera ta ce zauna ka ci gaba da yi. Kar kai fushi. Sai ka je mataki na biyu, wahjuruhunna fil madaji. Ka kaurace mata a wajen kwanciya. Ya ake kaurace wa mace a wajen kwanciya? Annabi Muhammad ya ce wala tahjur illa fil bait. Kar ka kaurace wa matarka sai a cikin ɗakin ta. Ba za ka bar ɗakin ba, a cikin ɗakin za ka kaurace mata. Ya za ka kaurace mata a cikin ɗakin? Yanzu ka fusata ka yi fushi, to ka kwanta kan gado sai ka kalli bango, ka juya mata baya, ka yi kari uku da soke, ka ƙi waiwaiwa. In ta yi magana ka shiru, ka ƙi ansawa, ta gane cewa maza fa sun fusata. Idan fushin naka ya kai fushi kuma ma ka bar mata gadon ka sauko ƙasa, ka shimfiɗa tabarma ka kwanta. Mu yanka yi ciwo kamin safe kuma Allah ya baka haƙuri. Ka ki magana. Me yasa? Idan mai imani ce za ta yi tunani, ta ce bawan Allah nan yana so na, yana ƙaunata, ba abin da yake so kamar ni, bai san kallon kowa idan ina da ni yake kallo, bai san tsayawa nesa kusa da ni, ya fi son yana kusa da ni. Yau ga yana fusata shi har ya juya baya, baya son gani na, lalle ban kyauta ba. Idan mai imani ce sai ta baka haƙuri. An samu gyara ko ba samu gyara ba? An samu gyara. Me yasa aka ce kar ka fita kamar ɗakin? Domin kamar ɗakin ba za a daidaita ba, musulunci kuma so yake a daidaita. Amma idan kana cikin ɗaki, idan mai dabara sai ka yi fushi, ka juya baya, ita kuma an yi sa'a malama ce tana da ilimi, abin da za ta yi sai ta rabu da kai, sai ta je ta sheƙa wanka, ta samu wani tufafi mai ɗan shara-shara ta saka, ta fesa turare, ta sha kwalliya, sai ta zo ta kwanta a bayan ka karta maka magana. To ba za ka iya bacci ba. Kai da kanka za ka yi ta mutsu-mutsu ka gagara maka. Can sai ta ce mai gida a yi haƙuri. Ni ba a yi haƙuri ba, ni shi kenan kullum sai a bata mura a ce yi haƙuri. Ya ce haba mai gida, ka san mu mata haka Allah ya mu da rauni. Haka Allah ya mu, duk yadda muke wata sai mun bata maka rai. Haƙuri za ka yi mai gida, shi yasa Allah ya ce kai ne shugaban ai shugaban haƙuri aka san shi da shi. To ni ba mun adalci a gidan nan. Eh, na ji ina da saurin fushi. To amma ai kowa ya san bayan saurin fushin ina da saurin hucewa. Ya huce ko bai huce ba? An yi sulhu ko ba yi sulhu ba? To shi ne hatsarin ka kwanta a ƙasa. Ina a ƙasa ka kwanta idan tana kan gado. Ta sha turare, ta sha ado, kana jin wani ƙanshi yana saukowa daga kan gado zuwa ƙasa. To girman kanka namiji baka tashi ka koma kan gadon nan sai ya zama matsala. Akwai wani babban malami da matarsa ta bata masa rai ya fushi ne ta yi mata magana. Ta shirya masa abinci mai kyau. Ta gyara gida, ta gyara ɗaki, ta sa turaren wuta, ko ina na ƙanshi. Ya zo ya fusata ya ƙi mata magana dai. Ya hau kan gado ya kwanta ya juya mata baya. Can ma ya fusata ya sauko daga kan gadon ya kwanta a ƙasa.
Ta sha ado, ta sha kwalliya, ta sha turare, sai ta hau kan gadon. Yana ƙasa sai kasa bacci. Can ya ɗauka ta yi bacci, sai ya lallaba sadaf sadaf sai haye kan gado. Ashe idanunta biyu ba ta yi bacci ba. Tana ji ya hau kan gado, na ce to mai gida, yanzu an huce ne aka hau kan gadon? Ya ce ke ba na son rashin mutunci, wa ya gaya miki hawa ne? Sai ce ah, ba hawa kai ba? Ya ce eh, ba hawa ne ba. Sai ce to da kana ƙasa ga ka kan gado, yaya ake daga ƙasa ka dawo kan gado idan ba hawa kai ba? Ya ce in dole sai na miki bayani, to ba hawa ne ba, faɗowa ne. Na da wani tambaye ku, ana faɗowa daga ƙasa zuwa sama? Daga ina ke faɗowa? Daga sama. Wai saboda tsabar taurin kai ne da miji, wai ba hawaye ba, wai faɗowa ya amma daga ƙasa, sai kawai ya faɗo sai ga kan gado. To idan ta kadara ce duk wanda ba zai gyara ta ba, ka kaurace mata sai ta ce Allah ya iza ke annabi ya jago shi, Allah ya raka taki gona. To wannan girman kanta yayi yawa, sai Allah ya ce wadribuhunna. To wannan ya halatta a dake ta, ya halatta yi ne, amma wani irin duka? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya fassara mana duka darban ghayra mubarrahin, dukan da ba zai fasa mata fata ba, ba zai kumbura mata kashi ba, ba zai karya mata kashi ba, ba zai kumbura mata nama ba, dukan da ba zai cutar da ita ba, dukan ƙauna da soyayya irin wanda uwa take wa ɗanta da take tsananin ƙauna. Irin wannan dukan da ake wa mace, ba wai zaka dunkula hannu ne ka rinka jingata kamar Allah ya aiko ka ba, ka ce ai Allah ne faɗa ya ce wani rubuhunna, to yau ko zaki sani. Kawai sai ka ce shago a fagen dambe, ka rinka jibgan 'yar mutane, ko Mike Tyson a filin boxing. Ba abin da Islam yake nufi ba kenan. Duka irin na tarbiyya, ba duka irin na mugunta ba. Allah ka gafarta mana. Wannan shine Allah madaukin sarki ya ce wadribuhun fa in adanakum, idan suka dawo suka yi muku biyayya, Allah ya ce fala tabghu alaihinna sabila, kar ku nemi wata hanyar da za ku cutar da matanku. Ya ku bayin Allah, haramun ne ka cutar da matarka alhali tana yi maka biyayya. In kana jin kana sama da ita, to Allah ya ce a sanar da kai inna Allah kana aliyan kabira. Kai kuma Allah yana sama da kai, kuma Allah ya fi ka girma, Allah zai azabtar da kai idan ka cutar da ita ba bisa haƙi ba. Mutanen safari, Allah ya muku albarka.
Amin.
Allah ya wa arzikin ku albarka.
Amin.
Amma kamin na so ku daga kamin bari in faɗi magana ta ƙarshe. Ku ce Allahu akbar. Allahu akbar. Ɗazu nake magana da treasurer. Ya kuke kiran treasurer a nan baji? Treasury. To ina magana da treasury na ƙungiyar Kitabu wa Sunna. Yaya kuke gudanar da wayannan aikace-aikace na alkhairi? Sai ce gudunmuwa bayan Allah suke bayarwa. Na ce zuwa asusun ku kuna da kamar nawa? Ya ce wallahi in banda gudunmuwar da aka bayar jiya a wajen wa'azi muka ɗan yi wani aiki da su, babu ko dala a cikin asusun, ba dala. To ya za ku isar da saƙon da wa'azuzzuka? Ya za ku isar da su? Ai addinin musulunci aiki ne na kowa da kowa. Kowa da kowa ana so ya ba da gudunmuwa. Yanzu wannan wa'azi da da'awa da ake yi da Qur'ani da Allah ma yake karantarwa, dukkan wanda ya ba da kwandala gudunmuwa aka shirya wannan wa'azin, Allah zai ba shi ladan dukkan wata shirya da Qur'anin da aka karanta akan wannan mimbari. Ku faɗa min ina za ku samu lada irin wannan idan ba wajen aikin da'awa ba. Ya ku bayin Allah, ku taimaka wa wannan ƙungiya ta Kitabu was Sunna ta ci gaba da isar da saƙonni da da'awa da waɗannan aikace-aikace a kowane lungu da sako. Mu Najeriya an ci gaba. Wai magana ai wa'azi a nemi gudunmuwa kan mimbari, mu mun wuce wannan tun da dadewa. Mu kolancin an daina yin zuwa ƙungiyar Izala Najeriya saboda an riga an ci gaba. Mun gina masallacin Juma'a Abuja, mun kashe kuɗi ya kai wajen naira miliyar. Shugaban ƙasar Najeriya da kansa da Buhari ya zo ya buɗe mana, ba mu taɓa yin lancin ba. Cewa muka kai wanda zai iya ba da sadaka ya zo ya ba da. Da wannan gudunmuwar sai da aka ƙarisa aikin masallacin gaba da aka kira shi. A yanzu haka in ka je Abuja, in baka ce masa masallaci na biyu da fi kowane masallaci Abuja ba, za ka ce masa masallaci na uku a babban birnin tarayya Abuja. An riga an ci gaba. Amma mu ma din da irin naku muka fara. A irin wa'annan wuraren a nan za mu nemi gudunmuwa, mu nemi taimako. Yanzu an kai ci gaban da idan ana buƙatar motar wa'azi, mutum ɗaya za a yi wa waya Muna buƙatar gudunmuwar motar wa'azi, ya sabuwar motar sabuwa dal a kawo mana. Muna buƙatar Hilux ta wa'azi, irin farar motar da muke shigowa da ita. Wallahi mutum guda ɗaya shugaba Balado ya buga waya, ya ce muna buƙatar gudunmuwar mota, ya ce wace ne kuke so? Muka ce iri kaza, ya ce gobe za a kawo ta. Muna da buƙatar bus ta wa'azi mai ɗaukar mutum 18. Mutum ɗaya ne ya zo gidan shugaba ya ce ai ka zo a daidai, muna da buƙatar bus ta wa'azi mai ɗaukar mutum 18. Ya ce wace iri kuke buƙata, wani kamfani? Muka faɗa, ya ce gobe za a kawo ta. Washe gari aka kawo ta, aka yi faki sabuwa tana cikin leda. Nan gaba Allah zai muku albarka ya bunƙasa arzikinku da ba sai kun nemi gudunmuwa ba, bayan Allah za su zo su riƙe. Amma sanda kuke irin wannan matakin, kowa sai ya ba da gudunmuwarsa. Mai dada karkar raina abin da zaka ba da, ko bi kankantar shi, Allah zai baka sakayya a ranar tashin alkiyama. Ya ku bayin Allah, kun ji wannan jawabi da nake yi? Za ku iya ba da gudunmuwa domin a taimaka wannan ƙungiya a gina addini? Duk wanda tsakaninsa da Allah zai ba da gudunmuwa ko da dala ce, ya daga hannu ya ce Allahu akbar. Ya daga mutane da yawa sun daga hannu, ku ce Allahu akbar. Karfa ka daga hannu Allah ya sa mala'iku su rubuta sunanka, a zo miƙa kuma kai muƙus kamar mushriki ya ji shiru ya sha ruwa. Allah ya muku albarka, Allah ya dukiyar ku albarka. Ina yan agaji suke? Ina yan agaji suke? Yan agaji, ku zagaya cikin bayin Allah su ba wannan ƙungiya ta Kitabu Sunna gudunmuwa wanda za ta ci gaba da gudanar da harkokin wa'azi. Ko wayannan sifiku da aka daura ake wa'azi da su, da wayannan makirfon makirfon, a yi magana sauti ya cika duniya. Ku kun san idan ba su sanya dukiya sun siya ba, wannan duk ba za a iya samun nasara kansa ba. Allah ya muku albarka, ya yi dukiyar ku albarka. Subhanaka Allahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Assalamu alaikum wa rahmatullah.